ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، يا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya kaddara haɗuwar mu a yau yammaci na ranar Alhamis, wanda yake shi ne rana na 8 a kalandar Musulunci, a ƙarƙashin wata ta Jumadal Ula, hijira na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 30 daidai ga watan 10, shekara 2021 miladiya. Muna cikin karatu a wannan littafi mai albarka, Al'adabul Mufrad, na Sheikh Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahimahullah ya wallafa, wanda kuma wannan shine darasin mu ta 74 a wannan littafi. Shine darasi na 74, wanda idan ban manta ba, a karatunmu na makon baya mun shiga sabuwar babi da malam ke cewa babun al'afu wasafhu anin nas. Babi kenan da ya zo don ya nuna mana muhimmanci ko matsayin yin afuwa da rangwame da kawar da kai ga mutane idan sun maka ba daidai ba. Musulunci, bayani ya gabata cewa addinin Musulunci addini ne wanda yake da tsari, hatta zamantakewa tsakaninka da abokanan zamanka, Musuluncin da kake yi ya tsara maka yadda za ka yi, ba wai za ka yi ba ne a yadda kake so. A addinin Musulunci idan ka shige ta, ana buƙatar ka sallama matuƙar sallama. Shi ne al-Islam, istislam. Za ka ɗaga hannu ne kurin ka sallama, cikakken sallamarwa zuwa ga Allah. Yi ka yi, bari ka bari. Don haka hatta zamantakewa na mutane, Musulunci yana da ƙa'idar da ya ɗora ka a kai, wanda yake so ka rayu da mutane da kake rayuwa da su. Daga ciki na ɗabi'un da ake so ka musu, akwai yafiya, akwai yin musu afuwa, akwai kawar da kai in aka maka ba daidai ba. Ba a rama mugunta da mugunta a tsarin Musulunci. Ba a rama. A nan na ce ba a rama, ba na nufin cewa wanda ya rama kuma ya yi laifi. Ko? In ka rama abin da aka maka na mugunta daidai wa daida, yadda ba ka yi zalunci ba, ka yi abin da halatta ma ka yi, amma ba shi ne mafi girma abin da aka so ka yi ba. Abin da aka so ka yi shi ne yafiya. Amma idan ka rama, kuma ka ƙetare iyaka a wurin ramuwar ba, abin da ka yi ba laifi ba ne. Don haka wannan shi ne tsari. Mun karanta hadisi na farko, wanda wannan babi shi ne babi ta 123. Mun kuma karanta hadisi na farko, shi ne hadisi ta 243. Yau za mu tashi a daidai ta 244, A ƙarƙashin wannan babi ne malam ke ce muna حدثنا محمد بن سلام قال حدثنا أبو معاوية قال حدثنا هشام عبد الله بن الزبير يقول على المنبر: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. والأعراب. Abdullahi bin Zubair ko ya san sahabi ne ko? Haka ya ji Abdullahi bin Zubair yake bayani a kan mimbari, yana cewa mimbarin Juma'a: khudhul afw, ka riƙe rangwame, wa'mur bil urf, ka yi umarni da kyakkyawa, wa a'rid 'anil jahilin, ka kawar da kai dangane da jahilai. Qal, ya ce, wallahi ma amara biha, ina rantsuwa da Allah, ma amara biha, ba na amurtar wannan al'amari ko ɗabi'un nan ba, illa oke an tu'khadha illa min akhlaqin nas. Ba umarni nake akan a riƙe shi ba sai fa ta hanyar mu'amalantar mutane. Wannan ana buƙatar ka rayu da mutane a wannan tsarin, ka riƙe rangwame. Duk lokacin da aka maka ba daidai ba, ka yafe, ka kawar da kai, ka yi haƙuri. Yau na biyu gobe ya ce, wallahi ina rantsuwa da Allah, la'akhuzannaha minhum, ya ce wallahi sai na riƙe wannan ɗabi'ar daga hannun mutane, daga rayuwa ko daga mu'amala ta da mutane, sai na musu wannan mu'amala. Ma sahibtuhum, matuƙar na tare da su, matuƙar na aboce su, muna tare, muna kai komo tare, muna rayuwa tare, to ne na rantse da Allah sai na mu'amalance su a wannan tsarin na rangwame. Bi ma'ana duk wanda ya mai ba daidai ba, sai na yi ƙoƙarin na yafe masa, sai na yi ƙoƙarin na yafe masa. Wannan hadisi kamar mun faɗa da an babu yake cewa afuwa wa safahu anin nas. Babi ne wanda yake muna bayani dangane da afuwa da rangwame da kawar da kai da mutane da suka maka ba daidai ba. To kaga babban abin da hadisin ke karantar da mu kuwa shine wannan. Sai ya ja aya da take Suratul A'raf, har mutum yana cewa ba na umartan a riƙe wannan ɗabi'an ba sai ta hanyar mu'amalantar mutane. Ce ni kuma wallahi a shirye nake na riƙe wannan rangwamen musu matuƙar ina tare da su. A sani ya rantsuwa, bi ma'ana ya yi umarni, sannan shi ya hau kan umarnin kuma yake bi. Asali ma kuma shi ne limamin bin wannan umarnin. Wannan aya tana cikin Suratul A'raf da Allah subhanahu wa ta'ala yake fara wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce khudhul afw wa'mur bil 'urf wa a'rid 'anil jahilin. Ka riƙe rangwame, ka yi umarni da kyakkyawa, sa'an nan ka kawar da kai daga mummuna. Ibn Kathir ya kaito hadisi da lokacin da wannan aya ta sauka, da Jibril ya zo wa manzo Allah da wannan aya, ya tambaye shi, ya Rasulullah, me Allah ke nufi da wannan aya? Khudhul afw wa'mur bil 'urf wa a'rid 'anil jahilin. Me Allah ke nufi? Sai magana sai mishi bayani, sai ya ce mai ya ce afu amman zalama, shi ne ka yafe dangane da duk wanda ya zalunce ka, ka mishi rangwame, ka yafe. Wasil man qata, wanda ya yanke maka zumunta, kai ka sadar mishi da zumunta. Wa tu'ti man harama, wanda ya hana maka nashi, kai ka bashi naka. Haka wanda Allah ya faɗa. A wani ruwaya ce manzo Allah ne ya tambaye shi, malaika Jibrilu, me Allah ke nufi da wannan aya?
Wani yake cewa ai abin da yake nufi shine ka yi rangwame ga duk wanda ya maka ba daidai ba, to ka yi rangwame gare shi. Duk wanda ya maka ba daidai ba, ka yi rangwame gare shi. Wanda kuma ya hana maka, wanda ya yanke maka zumunta, kai ka sada mashi da zumunta. Sannan wanda ya hana ka nashi, ya maka rawa, kai idan kana da shi kai ka bashi, kar ka mishi rawa. Fasaran hadisi, fasaran aya kenan manzo Allah ya fasara a wannan hadisi Ibn Kathir ya kawo a tafsirinsa. Don haka kenan kaga me yake nunawa? Ɗabi'u ta rangwame da yafiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka wajibi ne yan uwa musulmai mu koya wannan. Akwai wahala, yana da wahala, shi yasa kuma yana da lada mai yawa, musamman ga mutumin da kana tunanin kafi karfinsa, ya maka ba daidai ba, kuma ya bayyana maka ya maka ba daidan ba da gangar, kuma kafi karfinsa, shi dan ba zai taɓa ƙyale ka ka yafe masa ba. Kana tunanin na farko tukun da gangar ya maka, na biyu kuma kafi karfinsa, ga shikenan wani dalilai na karama ya samu, sai karama. To amma idan ka yi ƙoƙari ka yafe, ka kawar da kai, to kuma wallahi wannan shine mafi alkhairi, shine mafi alkhairi. Sayyidina Umar, kamar na aka kaito bawansa ya taɓa mishi laifi, ya zo yana nufin hukunta wannan bawa ɗin, bawan sai ya mishi ayoyin da ke cikin suratul Ali Imran. Ƙarshe sai na Umar ya ce ya yafe masa. Duk zafi sai na Umar ɗin nan, amma aya ko hadisi yakan sassautar da shi. Da haka wajibi ne mu shiga wannan tsari ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ɗabi'ar manzon Allah, yafiya, yi wa mutane rangwame, kawar da kai daga barin abin da aka maka ba daidai ba. Wannan shine musulunci. Karka ca maka an ma kan kara sai kai na itace. Kaga ana faɗin wannan, wannan kuma kuskure ne, kuskure ne. Abin da ya fi dacewa shi ka mai da alkhairi, ka bibiyi muguntan na aka maka da mai da alkhairi. Mun karanta nan hadisi wani manzo sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah, yan uwana dangi na suna cutar da ni, mutane na suna zalunce ni. Manzo Allah ya ce me aka yi, yaya aka yi? Sai ce ni ina sada musu zumunta amma su suna yanke mini. Ina mai ƙoƙarin kiyaye zumunci da ke tsakaninmu da su, amma su ba abin da ya dame su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa in abin da ka faɗan nan haka yake, to abin da ke faruwa shine yanzu kai ɗaukaka kake a fiskan Allah, kuma abin da kake musu yanzu kaman gaurashin wuta kake yafa musu, bi ma'ana ka fi su. Shi na wajibi ne ya zama ka yafe, kawar da kai da duk abin na maka ba daidai ba. Hasali ma manzo Allah wani hadisi na Barra bin Azib da Sheikh Albani ya fitar shi a silsilatin sahiha dinsa, Allah ke nuna cewa duk mutumin da yake bibiyan abin da aka mashi mummuna da alkhairi, to wannan ya samu kammalan imani, imaninsa ta kammala. Haka manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Barra bin Azib. Manzo Allah ke cewa man ahabba lillah wa baghada lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman, aw kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya ce duk mutum ne ya soyayya don Allah, ya yi kiyayya don Allah, ya bayar don Allah, ya hana don Allah, wannan ya samu kammalan imani, cikakken imani ta samu gare shi. To me zai sa ka yi soyayya don Allah? Ai abin da sa ka yi soyayya don Allah kuwa shine ta yiwu ka ga wanda kake son shi ma baya son ka, amma ka yi ne don wa? Don Allah. Kiyayya ba ta yi wanda zaka kishi ɗin nan kila yana cikin masoyanka ma, Amma saboda ta ɗabi'arsa wanda an ya canja ya ki canja, sai ka ki jinin shi akan wannan. Yanzu wannan kiyayya naka don wa kai? Don Allah ne kai. Wanda ka mashi kyauta ɗin nan, ta yiwu kayansa baya tabuwa, amma kuma shi gashi ya zo yana buƙatar kayan ka kuma kana da shi, sai ka bashi. Wannan bayarwa kayi don wane ne? Kaga don Allah ne. Ta yiwu wanda ka hana shi kuma shine wanda kuma in ya samu nashi kuma kai kake ci, kana mori kayansa, amma kash ka san idan ka bashi zai je ne yi wani aikin almubazzaranci da kuɗin, don haka sai ka hana shi, duk da cewa ya fi kowa maka kyauta a duniya, amma sai ka hana shi don zai je saba wa Allah da wannan kuɗin. Yanzu wannan rawan da ka mashi ɗin don wa kai? Don Allah. Ba za ce to duk wanda ya wannan tsari to lalle ya samu cikakken imani. To ga kenan shine yana ƙarƙashin inuwan me an ɓata ma kai kuma sai ka yafe. Ana jira a ga ramukan ka ya biyo baya, sai kuma ka ce ka yafe. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Wani musulunci ke so kuma abin da musulunci ke buƙata ke. Da shi manzala ya kayar da duniya gaba ɗaya. Amma shi ba daidai ba, a jaribinsa haƙuri yake yi. Shi yasa mun ji hadisi muka karanta wancan satin, kaga mace nan matan da ta kawo mashi nama mai guba, har Bishir ya marasu a ƙarƙashin wannan naman, kafin sahabin na fa ya mutu an kawo ta, ta tabbatar da ta sa guba, ga Bishir a kwance ba lafiya, amma manzo Allah ya yafe mata. Sahabbai su ce, ya Rasulullah, ba za mu kashe ta ba? Ya ce a ƙyale ta, ya mutu rangwame. Amma yayin da Bishir ya rasu kuma, da can haƙƙin su ne ta taka, haka manzo Allah ya ce ya yafe. Amma yanzu da Bishir ya rasu, yanzu ta salwantar da rai mumuni ƙwaya ɗaya, wannan kuma haƙƙin wane ne? Haƙƙin Allah ne. To nan take kuma Allah ya kawo hukuncin duk wanda ya salwantar da rai, to ga abin da za masa. Kafin nan manzo Allah ya sa an kawo ta aka kashe don tabbatar mata da dokan Allah ban kasa. Amma a tashi zalunci da ciwon da shi ya ji na guba da mutu da radadin da Bishir da ke yi, manzo Allah ya ce ya yafe a farko. To don haka wannan shine tsari da ake buƙata mumuni ya yi. Kamar nan mun faɗa, yana da wahala, amma kuma akwai tarin alkhairi masu yawa. Na'am. To haka sai ya sa manzo sallallahu alaihi wasallam shi a wane ne Abdullahi bin Zubair ke cewa nan take sai ya ja wannan aya na suratul A'raf, wanda ke baye zuwa ga mai zuwa ga ɗabi'a da ake buƙata. Duk wani ɗabi'a wanda yake ba nagartacce ba ka maka, to ana buƙatar ka bibiye bayan sa ne da nagarta. Wannan shine ka'ida. Wannan hadisi kuma isnadihi ingantacce ne, Albani ya inganta shi, ce sahiha da menene, hadisi ne ingantacce. Sai hadisi ta 245, wani ke cewa da sana Muhammad bin Sallam qal akhbarna Muhammad bin Fudayl bin Ghazwan al-Layth an Dawus an Ibn Abbas qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam allimu wa yassiru wa la tu'assiru wa idza ghadiba ahadukum falyaskut. Allahu akbar. Wannan hadisi an samu shi daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara ya gare shi. A ƙarƙashin wannan babin ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa allimu, ku ilmantar, wa yassiru, ku sauƙaƙa, wala tu'assiru, kada ku tsananta. Wa iza ghadiba ahadukum, idan ɗayan ku yayi fushi, falyaskut, to yayi shiru. Na wannan hadisi abin da ke ƙara fita mana sha ƙarshe a farko, kaga fita mana da ma'anan matashiyan babi, ya ce mai yassiru wala tu'assiru, ku sausauta kada ku tsananta. Ina zan fahimci wannan.
Amma ka ɗauki yadda ka kalle yadda manzo Allah ya shirya hadisi, ya ce allimu, ku ilmantar. Wannan kaga babban wata ɗabi'a ce babba wanda ake bukatan ka menene ka dora kansa. Ilmantar, wa yassiru, sa'an nan ku yi me, ku tsananta ko kuma ku sauƙaƙa, wala tu'assiru, kada ku tsananta. Wa idza ghadaba ahadukum, idan ɗayan ku ya fice, falyaskut, sai yayi shiru. Anan kaga hadisi na ƙara tabbata maka da cewa kullum mumun yana buƙatar shi da me zama mai sauƙi. Ka zama mai sauƙi, kaka zama mai kaushi, kaka zama mai zafi aino. Yana da kyau, ɗabi'a ce mai kyau ka gana sabawa Allah ka ji ranka na maka ciwo, wannan ɗabi'a ce mai kyau. Amma ya za ka mamalanci masu sabon Allah ɗin, to shi ake magana. Kar inda kake jin ciwo so dan sabawa Allah, sa'an nan da wannan ɗabi'a ne za ka hantare su, a kuma zai sai zama an samu damuwa, ba za su fahimci kan da ya kamata ba. Nagarta ce mai kyau a sabawa Allah ka ji kana jin zafi, amma yayin da kake son ka ja hankali kuma, to ana buƙatar ka yi taka tsantsan. Da wannan manzo sallallahu alaihi wasallam yake yi, tun inda ka kai da wautanka da shirme, haka manzo yana shanye, yana haɗe ni, sai ya haƙuri. Idan haka wajibi na matsayin mu, musamman kana fahimtar cewa kai ka fahimci sunna, wannan ba wayanka ba ne, ba ƙoƙarin ka ba ne, ba wani aiki kawa Allah ya sakanta maka da fahimtar sunna ba. A gamdakatar ne kurin Allah subhanahu wataala, bisa yaddan Allah duk wayansu kalmomin da ake faɗa a jiya fahimta, Allah sai ya jiyar da kai su kuma ya baka fahimta don taimakonsa. To yayin da kaga wanda kuma ba Ahlus sunna ba, dan bidiyon da yake tarin bidiyon sa, musamman abokin maganan ka ne, to ya dace ka yi takatsantsan da shi. Ba kore mishi zaka yi, ka kore mishi imaninsa ba, ko ka kai shi wuta kamar wani kaulasa a aljihunka ne, cirewa kake kana raba ma mutane. Kaga wannan kuskure ne. Wajibi ne ka yi iya iyawanka ka fahimtar da shi kuskuren abin da yake yi, musamman da yanzu shirka ya zama mana ba wahala yanzu. Kalmomin shirka yanzu babu wahala. Duk abubuwan da ake faɗawa Allah subhanahu wataala shi yake faɗawa shehunai a yanzu. Cikin sauƙi ba jin ma yayi komai. So tare masu faɗin wannan wallahi ba su sani ba ne. Tunaninsu ba su yadda wannan kalman bauta ba ne. Saboda inda aka karantar da su ke. Yanzu kai ne ya rige naka, wani hanya wani salo za ka bi ka nuna mashi hatsarin wannan kalman da ya faɗa. Daga an zo kan hoton wani malami an daga hannu ana roƙo haka. Na subhanallah, menene wannan? Wallahi shirka ne. Me zai baka? Ko da shi kansa mai hoton yana raye me zai maka? Balle hoto. Na zan fahimci wannan. Shi kansa mai hoton ya kasance a raye wallahi ba abin da zai maka. Balle hotonsa. Amma kaga ya sa zai kamar hoto an daga hannu haka ana addu'an neman buƙata kenan ba. Bi ma'ana saboda me? Mai hoton na da tasirin karɓan addu'an wannan addu'a. Kaga wannan shirka ne. To amma yaya za ka yi ka fahimtar da shi shirka? To shine matsala. Ba tare da ya ji haushinka ba, ko kuma ba tare da ya ji cewa ka kyamace shi ba. Wannan shi na abin da ake nema. Shi a wurinsa ba shirka yake yi ba. Kai ne ka fahimci shirka. Ina fatan fahimci wannan. To haka wajibi ne mu ke kiyaye wannan. Shi mu za su iya cewa yassiru, ku tsar, ku sauƙaƙa, wala tu'assiru, kar ku tsananta. Kar ku tsananta. Yana a wani hadisi za sallallahu alaihi wasallam ke cewa menene yassiru, ya ce wala tu'assiru, bashiru wala tunfiru. Haka manzo ne ba. Ya ce ku sauƙaƙa, kada ku tsananta. Ku yi bishara, kar ku kore. A duk kalmomin bakin ku zama kalmomi ne wanda zai kwadaitar da mutane, fahimtar da mutane gaskiyan zance, gaskiyan al'amari. Ba maganan da za a ji a kyamace ka har aka yana ce iya gudun mutane iya ladan su ba, na jin wa'azin ka ba. Kaga wannan kuskure ne.
Haka wajibi na matsayinka da ka fahimci sunna, abokinka ne na yin bidiya, a bai fahimci sunna ba, to wannan takasannu zaka masa. Hikima duk inda kake da ka san hikima da za ka faɗa magana a fahimce ka, to shi ya kamata ka yi. Shi ya kamata ka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kalla lokacin da ake menene alkawari da yarjejeniya da zai shiga Makka don aikin umara, kafar Makka sun hana shi a shekara na 6. Daga cikin abin da ake rubuta na wasiƙan fa, sai da Ali ne bai rubuta da wasiƙan, ya ce yarjejeniya daga Qurayshawan Makka zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi menene wakilinsu ya ce bai yarda ba, a share manzon Allah nan. Ya ce da sun yarda manzon Allah ne zai wannan takaddaman ne? Ai abin da ya sa na wannan takaddaman, ba su yarda da manzancin shi ba ne, ba su yarda shi manzo ba ne. Ta yaya za a yi yarjejeniya kuma dan da za a ba su kofi ɗaya a rubuta shi manzon Allah? Muhammad bin Abdullah za a rubuta. Sahabai sun ki zina ya ce wallahi hannun shi bare kuke Rasulullah ba. Manzon Allah ya karɓa ya soke. Kaga menene wannan hikima? Karba ya soke. Haka wannan lalashi kenan. Ka kalla inda musulunci ya haramta giya, ka kalla don manzo Allah subhanahu wataala ya fahimci inda menene Larabawa sun saba da giya, ya za yi a raba su da giya cikin ruwan sanyi ba tare da damuwa ba, kuma ba tare da sun fita daga wannan addinin ba. Ga wani abu sun saba da shi, a kansa suka tashi, yaya za a raba su da abin ba tare da sun kyamaci wannan addinin ba? Sai Allah ya kawo ta tsari na haramta giya mataki bayan mataki har matakai ya uku. Wannan bai hikima ne. Ga sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, daga cikin su akwai munafikai. Kullum burin su ya za yi manzo Allah da shauran sahabbai su mutu su bar duniya, don su ba musulmai ba ne, sun amsa musulunci ne kurin a baki, amma zuciyarsu kafirai ne. Ana sallah da su, ana tafiya yaƙi da su, duk wani shawara da su ake yi, sannan su kwashe shawarar sirri su kai ma Yahudawa. Sahabbai sun ci, ya Rasulullah, tunna Allah yanzu ya fara nuna maka alaman su, ba ma bi su ɗaiɗai mu kashe su ba? Manzo Allah ya ce ina, ƙyale su, in mun kashe su me kake tunanin za a faɗa a gari? Kaga wani menene wannan hikima? Haka wajibi na matsayin mu na wannan mun fahimci abin da yake daidai. Duk wanda mu haɗu da shi wanda muna fahimci cewa yana kan kuskure, to akwai buƙatar lallai mu bi shi sannu a hankali inda zai fahimta. Kar ka nuna kyamanka da mutum kai tsaye kurum don kana tunanin yayi shirka ko yayi bidiya, wannan kuskure ne. Wajibi ne ka bi shi takasannu. Musulunci din na bin wani mataki ne na hankali, kuma ya dace ya fahimta ya bi, ba hannunka ba ne, ba bayaninka ba ne dai sai ya samu wannan. Gamdakatar ne na Allah kurin shi ma zai datar da shi. Shi ma wa'azin manzo Allah kanshi, manzo Allah ya ce shari'an ba hannunka ba ne, laisa alayka hudahu, shari'an su ba hannunka yake ba ya Rasulullah, ba kai ne zaka shirya da su ba, walakin Allah ya hadi man yasha, Allah nake shirya da wanda yaso. Ka kalla iya wa'azi da salau na mu'amala ta manzon Allah, amma haka ma Allah ke cewa ba iyawanka ba ne, ba iyawanka ba ne. To don haka wannan shine abin da wannan hadisi ke farakar da mu akai. Sannan bayan wannan, wanda shine asalin menene matashiyan magana mu da babin mu na rangwame da yafiya, to kuma akwai darussan da za mu tsinkaya ƙarƙashin hadisin kuma hawa yau. Shine mun kalli hadisin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa allimu, ku ilmantar. Wannan na nuna cewa ashe addinin musulunci addinin ilimi ne, addinin karatu ne. Wajibi ne, bi ma'ana kenan wajibi na matsayinka na ka san wani abu daga cikin wannan addinin, to ka ba da shi ga wanda bai sani ba. Bi ma'ana kenan ilmantar, fadakar, nasiha ba na malamai ne kawai ba, na dukkanin al'umman musulmai ne.
Don gwargwadon abin da ka sani, akwai wanda bai san wannan abin ba. In kuma da shi zama ya hada ku, bukatan haka ya taso, to ka faɗakar da shi, ka ilmantar da shi, ka hankarar da shi akan abin da yake ka sani cewa kaza ne. Domin manzala nan da ya ce allimu, bai ce malamai ne kurum ba, ya ce kurum ku ilmantar. Don bi ma'ana duk wanda yake da abin da zai bayar da shi ga wanda bai da shi, to ya bashi na ilimi. Wani a ƙarƙashin wannan kuma zai sake fahimta, za ka baka wani fa'ida na biyu kuma shine mai mahimmancin je ka nema ilimi. Domin yayin da baka nema baka da ilimi, me zaka bayar? Tuna ce a ilmantar, bi ma'ana kenan sai an ji an koya karatu za a ilmantar. Ba kenan shi addinin musulunci addini ne na karatu. Kuskure ne mun zauna kara zube ba ma yin karatu, ba ma iya karatun alkur'ani, ba mu iya karatun alkur'ani ba, ba mu da inda za mu je mu sauraron majalisi na ilimi irin wannan, ana ja qur'ani, ana ja sunnan manzon Allah ta hanyar karantar da hadisin manzon Allah, ba kan inda kake sauraron wannan, wallahi kuskure ne. Musulunci bai dora, bai kawo ka duniya kai musulunci da a wannan tsari ba. Wajibi ne ka je ka nemi ilimi. Alal akalli abin da ya shafi alkur'ani, dole ne kowa a musulman duniya ya iya karanta alkur'ani da tajwidi. Wannan dole ne, wannan farza aini ne, dole ne kawai ka iya karanta alkur'ani da tajwidinta. Shine zai ba da daman a yi ilimi kuma a ilmantar. Shi yasa kaga ai wahayi na farkon da aka sauka manzo sallallahu alaihi wasallam menene? Yi karatu ne. Wahayin farko ba ce yayi yaki ba, ba ce yayi wazi ba, ba ce yayi sallah ba ko azumi, a kayi karatu. Wannan malamai suna cewa wannan babban hujja ne a bayyane cewa musulunci addinin karatu ne. Domin Qur'ani da ya zo da yana ɗauke da uzubi 60 da surori ɗai-ɗai-ɗai 114 ɗin nan, aya ko sura da ta fara sauka shine sura da ƙayan da take faɗin cewa a yi karatu. Kalma ma'amalan ko zancen da ya fara a gudana tsakanin Allah da manzon Allah na farko shine ka yi karatu. Zancen da ya fara shiga tsakanin Allah da manzon Allah shine ka yi karatu. Kafin duk wani maganar da manzon Allah ko Allah ya da manzon Allah sun biyo baya, kai karatu ne kawai. Wannan na tabbatar maka da muhimmancin karatu. Addinin musulunci addinin karatu ne. Shi yasa malami amine ne shi Allah subhanahu wataala cikin ayoyi ya ce wa alam annahu la ilaha illa hu. Ce wa alam, ce kai sani ko ku san cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Malami ayoyi sai ya ce me awwal ma yajibu ala al-mukallafi tashihu imanihi. Ko farkon abin da ya wajaba kan mukallafi shine gyara mai imaninsa. Ta yaya zaka gyara imaninka cikin jahilci? Ai abin da yake nufi da ka gyara imaninka, a ka nemi ilimin da ake gyaran imani sai ka gyara imaninka. Abin da yake nufi kenan. Shi yasa ka'idar malaman usul, ilimi ne farko kafin me? Kafin aiki. Wannan ka'ida ce ta malaman usul. Ilimi shine farko kafin aiki. Sai ka yi ilimantu kafin ka yi aikin. Bai yiwu ka yi aiki ba ilimi. Ƙa'ida kenan. Ilimi ne farko kafin me? Kafin aiki. Shi yasa Sahih Bukhari a cikin littafin sa ingantacce Sahih Bukhari din babi ta musamman yayi. Yace babun ma jaa fi ilmun qabla al-qawl wal amal. Yace babi kenan da ya zo zai yi bayani kan ingancin a fara yin ilimi kafin zance, kafin aikin gabbai. Babi ta musamman ya mata ce babi ne na a ilmantu farko Kafin a faɗa, kafin a yi aiki. Littafi na fi kowanne inganci bayan Kur'ani. Zaki na wannan ƙa'ida ne ta yin addinin musulunci, dole a ilmantu ne, shi yasa manzo yake cewa allimu, ku ilmantar, wa yassiru, sannan ku yi me, ku sauƙaƙa kamar mun faɗa, wala tu'assiru, kada ku tsananta. Sai ya ce wa iza ghadiba ahadukum, idan ɗayan ku yayi fushi, wannan shine mahallin shahir na malam, ɗayan mu yayi fushi, falyaskut, to yayi shiru. Dama ai muna magana rangwame ne, yayin da duk aka maka ba daidai ba, hankalinka ya gama tashi, to abin da ake buƙata shine ka yi shiru, kar ka yanke hukunci yayin fushi. Wannan kuskure ne. So tare a kashi 10 na hukunce-hukuncen da ake yi, kashi 9 na hukuncin da ake da na sani an yi shi ne yayin fushi. So tare hukuncin da ka yi shi yayin fushi, sai ka zo ka yi da na shi na daga baya. So tare za ka za ke cewa mai za ghadiba ahadukum, idan ɗayan ku ya fusata, an fusatar da shi bisa ga wani laifin da aka mishi, an mishi ba daidai ba, to falyaskut, yayi shiru, kada yi magana. Domin ko da baka yanke hukunci ba, magana kure idan ka ba da martani yayin fushi, yayin da ka sauka, wallahi wani lokaci sai ka ji takaicin magana. Ba haka ba ne? Sai ka ji takaicin magana, don me ma ka furta wannan kalma? Saboda me? Lokacin hankalinka da zuciyanka ya kwanta, ya samu natsawa. A wani ruwa yaƙin manzara ke cewa in kana kai fushi kana tsaye to ka zauna, in kana zaune to ka kwanta. Kai idan fushi ma ya gagara ka yi alaula. Ya ce ka yi alaula. Domin mun san me ke kashe wuta ne? Ruwa. To shi fushi kuma ai wuta ne daga zuciya. Shedan ne yake kunna ma wuta cikin zuciyarka. Sai za ya ce to in ka fusata to ka yi alaula, insha Allah za ka samu natsawa. Don haka idan ka yi fushi, manzo ya ce to sai ka yi shiru. Me yake nufin ka yi shiru? Rangwami. Kar ka ɗauki matakin da za ka yi dangane da wayanda sun maka ba daidai ba, sai ka yi shiru kawai. Matanka ta ɓata.